الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Juma'a, 8 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 27 ga watan Fabrairu, shekara ta 2015. A abin da da izinin Allah nake sa ran za mu fara gabatarwa daga yanzu zuwa ban san iyakan abin da za mu fitar ba a yau, kusan duk abin da zan faɗi sunan shi shimfiɗa da sharan fage, kama abin da masu iya magana suke cewa taɓa kalashi, kamar irin abin da masu mota suke kira a wata ƙaramar taya, take me home. Kun gane, dan sa ta dai ta kai mutum gida, in ya je sai ya sa asalin tayan da ta lalace mashi. To wannan da abin da za mu gabatar a yanzu, to a matsayin haka ne, samfoti ne na abubuwan da muke son za mu gabatar. Kamar yadda na ambata muku a shekaran jiya, na zo karatun littafin Minnatur Rahman fi Fiqh Sunnati wal Qur'an, sai nake ishara zuwa ga 'yar uwar wannan muhadara da nake son za mu gabatar, mai taken "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim". Allah madaukin sarki bai canza wa mutane halin da suke ciki na ni'ima, halinsu na yalwa, har sai in su sun canza daga abin da Allah ke so zuwa ga abin da baya so. To a lokacin kuma sai su ga abin mamaki. Haka idan suna cikin halin damuwa da kunci da wahala, to Allah madaukin sarki bai canza musu zuwa ni'ima, zuwa arziki da yauƙaƙan shi, har sai in sun koma sun bar abubuwan da Allah baya so. Na ɗan 'yan bayanai na jawo hankalin mutane akan duk wani wanda ya san ya gurɓata alaƙan shi da mahalicin shi, to ya marmaza ya koma zuwa ga Allah, a bisa kiran da Allah maɗaukin sarki yake mana laila nahar da cewa: "Ya ibadiyar lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Allah yana kiran bayi waɗanda suka yi aiki miyagu, waɗannan ayyukan maza ne suka yi su koko mata ne, da cewa kasu yanke tsammani daga rahamar Allah, Allah yana gafarin zunubai baki da. Na ɗan yi nasihohi, na buga misalai ga irin halin da al'umma suke ciki da kuma neman agaji da tallafi da al'umma suke da a wajen Allah, domin mu a tunaninmu ba wanda zai iya fidda mu daga halin da muke ciki ya kawo mana agajin gaugawa in ba Rabbul Izzati wal Jalali ba, Ubangijin da la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, gengedi ko bacci bai ɗaukan shi sam. Abinda Allah madaukin sarki yake shine kulle yawmin huwa fi sha'an, kullum akwai abin da yake a kan shi na gudanar da al'amarin bayan shi. To bayan da muka tabbatar da cewa cin nasara da samun buwaya da ɗaukaka ya tattari ne dangane da kiyaye dokokin Allah, to Iyaka abin da muka faɗi kenan, babu wata kalma ko ƙwaya ɗaya ɗoriya akan wannan wanda za a iya kallanta a ce an yi ba daidai ba. Sai ga wasu mutane masu siffofi da suna wai su jami'an tsaro ne, suka zo suka ce ai an yi abin da zai haifar da fitina. Na kasa gane, a ce a daina ƙarya shi ne abin da zai tada hankali, a daina cutan al'umma da zaluntansu, a daina saba alkawari, mata su bi mazansu, 'ya'ya su ma iyaye da'a, a kiyaye haƙƙin makota, a taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Wannan shine laifi? Mun fahimci wannan da kyau ko? To ai mu an ce mana duk halin da kake ciki to za mu tafi da kai babban birnin tarayya. Na ce ba birnin da zan je illa birnin masallacin wa'azi, yayin da zan je kenan. Aka dai dan bubbuga kamar yadda na gaya muku a jiya. Na ce to mun yi niyyar sai sati mai zuwa ma za mu fara, to ba za a kai sati mai zuwa ba, yau ne za mu fara faɗin asalin ma me muke son mu faɗi. Saboda su waɗannan a muhadarori da nake son zan gabatar, tuntun na rubuta su kaf. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kaɗai abin da na ɗauka sai ranar Alhamis ne za mu fara. To na kasa gane su wanda suka yi wannan abin da waɗanda suka je suka yi munafincin a yi ɗin da waɗanda suke son rayuwarmu ta ƙare a yanzu, wai riban nawa za su ci in haka ta faru? Mun fahimci wannan? Da Allah maɗaukin sarki bai sa kwana na ya ƙare a jiya ba, ina da sauran shan ruwa, to ba gani yanzu ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare mahaifin Dr. Abdulrafi kwanan shi ya ƙare, ai ba wanda zai iya ƙara mai yini ɗaya ai. Ni kuma Allah ya ce zan kai baɗin baɗin baɗaɗa, ai wallahi sara da sassaka ba zai hana gamji toho ba. Na faɗa an buga a ɓata man suna, a yarfa man abin da ban ji ban gani ba, ban taka ma wani ban ɓaras masa ba, wannan an ga bai nasara ba. An ɗana man tarko abin da za a cinno man 'yan iskan gari su zo su lalata man dukiya, su kashe iyalai na, su kashe ni. Duk waɗannan abubuwan ana ganin abin ya yi nisa, to bari a zo a ce ma hallaka ni ne, a tare ni a hallaka ni. To na kasa gane kima da daraja da martaban da Allah ya man, in haka ya faru zai koma kan wanda ya shirya ni? Ba zai koma kan shi ba. Domin mun ga an kashe Malam Albani, wanda suka kashe shi darajar Malam Albani ai bai koma kansu ba. To ina son ku sani, na rantse da Allah abin da nake a kan shi ba zan canza ba, sai dai ma in ƙara. Shi yasa duk wacce take matsoraciya ne bata shirya sadaukarwa ba, to wannan laluranta. Sai dai ni ina son ku gane ba ni da ɗabi'a yanzu in zagi mutane, ko in ci mutuncin mutane, ko yanzu in faɗin mutane abin da ransu yake so ya zama ɓatanci ga wasu. Amma abin da yake na gaskiya za mu ci gaba da faɗi. A jiya mun kira helkwatan SSS don an ce su ne ai na Abuja da na Kaduna, su sun masa cewa su ba mutanensu ba ne, su ba su ma sani ba. Kun gano wannan da kyau ku? Su ba su ma san waɗannan mutanen da suka zo ba. Jiya har kusan ƙarfe 10 muna ta tattaunawa da su wakilan SS da shi Dr. Abdulrafi da sauran 'yan uwa akan abubuwan dai da suka zai faru, cewa za su gaba da bincike, su je su tai, Allah ya ba su nasarar bincike. Mu kuma na gaya masu wa'azi to ba gudu ba ja da baya, faɗin matakan cin nasara wallahi za mu ci gaba da faɗin shi. Kun gano wannan da kyau ko? In ma dai 'yan ashabul yamini ne suka shirya, to wannan kuma su je. In ashabul shimali ne ma suka shirya, wannan dai su su je. Mu dai muna nan akan addinin mu na musulunci a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Wannan ko billahi azim ko za mu rayu mu ƙarasa rayuwar mu akan haka za mu, ko da ko ba za mu rayu ba, wallahi azim kalma ta ƙarshe in na san zan faɗe ta ta gaskiya kashe na wallahi sai na faɗe ta. Yasa kar wata ta damu a nan, ya kamata malam ya bi mutanen na hankali, an ki a bisa a hankalin su sun ba Allah a hankali ne. Ko don Allah ku zama alƙalai, bari ku ji abin da na tsara za mu yi, kuma ku samu wannan ƙasar da muka yi a daren Alhamis, ku ji me ke cikin shi. Kun fahimci wannan? Kuma Allah maɗaukin sarki shine shaida, ni ma ban faso yin bayanin ba fa, Allah ban so ba.
Har ma da gama tunani na ma in share shi, ashe zai mana amfani. Saboda so nake yanzu in yi maganganun da ya kamata in yi. To wannan ɓangare da na so mu tattauna da ku a matsayinku, duk wata shagaganta a nan wajen, to ita da yawa ce. Ita ba wanda ya san adadin 'ya'yan da ke binta da jikoki. Duk wacce ka ganta a nan, akalla za ka iya cewa mutum huɗu ne a wajen, da ita da mijinta, ko da ita da saurayinta, ko da ita da bazawarinta. Kun ga biyu kenan. Akwai mahaifinta, akwai mahaifiyanta. Kun gano wannan da kyau ko? To ku wakilan al'umma ne. An fahimci wannan da kyau ko? Idan an karantar da ku wannan tsarin, mai yiwuwa kama an karantar da duk garin nan ne. To ko waɗanda suka shirya wannan abun ba su so ne a faɗi kalmar Allah, to amma su da Allah. Kun gano wannan? Sauran bayanai cikin abubuwan da zan faɗi za su ta fitowa, don ina da mulahazat, hasashe-hasashe masu yawan gaske wanda ba zan ture su a nan faɗi ba, sai dai cikin bayanan ƙila yau ko wanda zai zo mako mai zuwa ko wancan mako na sama, to zan fito da waɗannan abubuwan da muna tunanin mai yiwuwa an kalli kaza ɗin nan, to kazan nan fa yayi kama da kaza fa. Kun gano wannan da kyau ko? Ko ana tunanin a zo a yi mana barazana ne, in aka mana kat irin wannan za mu tsorata ne, sai mu ce mun ma fasa isar da saƙon Allah a madadin annabi? To ni ban sani ba. Ina ganin idan an saba firgita ƙananan masu da'awa, to su sani mu mun riga mun yi nisa cikin wannan harkar. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. An watsa cewa ai an kawo mana miliyoyin kuɗi, tsuko miliyoyin kuɗin nan masu su sai su ta bayarwa. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda ba su da hankali, su ta bayarwa, su ta bayarwa, saboda ba su da hankali. Ni na ganin wanda yake yada wannan ko yana sanarwa ne shi ba a san da shi ba, ya kamata a kira shi a bashi. In haka ne, to kenan shi ma wani ɗan ƙaramin ɓarawo ne. In kuma ba wannan yake yi ba, to tambayan da zan mai, kana wajen ne aka bayar? Ya aka yi aka bayar kai ba a baka ba? In ko tare da wanda aka ba aka baka, kai ma an baka, shi ma an bashi, to ya kake take laifinka kake hango na wani? In ko kai ba a baka ba, to tsakaninka da Allah kana wajen ne? In baka wajen, ya kai ka sani? Makaryaci. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan yayi kama da ƙarya. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da wannan muƙaddima. Ku kira ta da muƙaddima ne, mata take da asarul ma'asi alal umam wa shu'ub, irin illa da zunubi yake ma al'umma da kuma garuruwa. Idan zunubi ya kanta, ya kanta, ya kanta, to yana bin al'umman gari ne da ke da wance da su wance, ya ragargaza su, ya karya tattalin arzikin wance, ya karya samun wance, ya dokufar da wance, ya haifar da cututtuka waɗanda za a yi ƙoƙarin magance su su ƙi magantuwa. Abubuwa iri-iri ke ta lissafi. Idan wannan ya ragargaza al'umma ba su gama faɗi duka ba, to sai ya kama garin. Waye gari tattalin arzikin garin ya karye, an kyamaci garin, yaƙe-yaƙe, fitintunu, karkashe-karkashe, abubuwa na asha sai faru a cikin al'umma. To yanzu mu ɗauko ƙasanmu ta Najeriya. Ki riga kallon Najeriya a matsayin ki ne mai hankali da tunani da hangen nesa, ki sa mata ido, ki sa mata ido. In muna karanta wannan bayanan daki-daki, sai ki riƙa cewa ko dai Najeriya ne, ko dai garinmu ne, kai koma da ni ake yi. Kun gano wannan? To in muka matso da nesa kusa da mu, zai sa mu gane shin muna da buƙatan mu zama mutanen kirki don abin da muke so mu samu ya samu, ko mun shirya mu ci gaba daga yadda muke ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gasa mu. Mutane sun ɗauka za mu zo mu yi zage-zage ne, a yi wa'azi, Allahu akbar, la. Wannan ba shine matakin cin nasara ba. Waɗannan bayanan su ne. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau.
Mala yake cewa ya duru zaman dauratahu, zamani yana jujjuyawa kamar yadda dama haka ya saba juyawa, kamar yadda Qur'ani ya ce wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Yanzu misali juyawan zamani, ai kwanakin baya ba muna cikin sanyi ba, ana nan wani lokaci kawai sai mu ga mun komo masanyin. Da ba ruwan sama ake yi ba, ana nan sai mu ga an dawo ma ruwan sama. Yaushe ne muka bar azumi? Ba 'yan watannin baya ba ne? Ana nan sai a zo a ce kuma yanzu Ramadan ma ya ƙara dawowa. Shine ya duru zaman, zamani ke kewayawa yake yi, dauratahu, irin juyawan da dama haka ya saba yi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wa yu'idu tarikh siratahu, kuma tarihi shi ke maimaita kanshi. Abin da ya faru da al'ummomin baya, to shine Allah madaukin sarki yake maimaita shi zuwa ga wannan al'umman fa na yanzu. Kakku taɓa raba ɗaya biyu. Idan al'umma suka tattaru wajen bin Allah, to akwai al'ummomin da suka gabata a baya waɗanda suka bi Allah, Allah madaukin sarki ya yauƙaƙa masu, to kuma sai Allah ya yauƙaƙa muku. Kun ga zamani ya juya ga abin da ya faru ga wasu al'ummomi irin ku, to ku kuma sai kuka samu alheri irin nasu. Idan al'umma suka zama sun fanɗare, sun bijire ma Allah, suna abin da suka so, to a baya an taɓa samun wasu al'ummomin da suke haka, to ya Allah maɗaukin sarki ya yi da su, to ku shirya kuma haka Allah maɗaukin sarki zai yi da ku. Shine zamani yana juyawa, tarihi yana maimaita kanshi. Wa yanamul muslimuna alal mata'i warrahati wadda'ati. An waye gari musulmi kawai sun shantake, suna bacci ne kawai saboda su sun ji daɗi, suna cikin walwala, suna cikin sharholiya da hutawa da jin daɗi. Cin da dai abin da suke so a ransu ya samu, to shikenan sai suka mimmike kafa, sai suka gafala. Domin duk mutumin da bacci ya ɗauke shi saboda yana jin daɗin rayuwa, sai ya gafala ga abin da ya kamata yi. Mutumin da ya samu hutu ya gaji, ai sai ya mimmike kafa kawai sai bacci ya ɗauke shi, kawai sai ma ya manta halin da yake ciki. Shin a filin Allah yake, a ƙarƙashin bishiyar mangwaro yake, ko bai ma sani ba? Yana kwance kawai sai bilbili jefo mai mangwaro ya zo ya make mai hanci, ya tashi yana haɓo, bai farga ba. Kuna gane wannan da kyau ko? To irin wannan bacci na gafala shine musulmi suke yi. To kun ga tun daga daidai nan wanda yake da kulli da kaidi ga al'umman annabi musulmi zai fara cewa a to wannan yana son ya tada musulmi kenan daga baccin da suke, wanda su ba su gane baccin suke yi ba. To ya kamata a ɗauki mataki a tura mashi 'yan bindiga daɗi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Domin musulmi ga wani ya gane suna bacci don sun shantake. Wala yastayqizun, musulmin nan gaba ɗaya ba su farka ba, illa wahum fi ghurbatin aqsa min tilkal ghurbatil ula. Ai ba su farga ba, kawai sai ga sun koma irin halin da musulmin farko na bakuncin addini suka samu kansu a ciki. Bari mu waiwaye adon tafiya, mu juyo da tarihi ya maimaita kanshi yanzu. Kun tuna sanda annabi ya fara da'awa, irin halin da ya tsinci kanshi, irin yadda ya samu tsangwama, ya samu tsana, aka ƙi shi, aka cutar da shi da duk wanda yake tare da shi, suka shiga halin bala'i. In ba su da lafiya ba wanda zai taimake su da magani. In an kashe su ma dariya za a yi a ji daɗi. In an ƙwace dukiyansu ba wanda zai ce eh an zalunci bayan Allah a dawo masu da shi. Abubuwa iri-iri marasa daɗi ya kewaye annabi da sahabbai a farkon da'awan musulunci a garin Makka. Yanzu mu kalli halin da muke ciki yanzu, mu ɗauki Najeriya kaɗai. Musulman ƙasar nan muna cikin wannan ko ba ma ciki? A ranar Lahadi akwai wasu ƙauyuka a garin ɗaya daga cikin local government na jihar Borno. An kai ma wannan ƙaramar hukumar hari. Aka tara manyan maza magidanta na wannan ƙauyukan, aka ce za a yi masu wa'azi. Ƙarshe aka buɗe masu wuta duka aka kashe su.
Ba abin da ya damu duniya da wannan. Aka koma aka kewaye garin. Duk mace in ta zo wucewa sai a batta da iyakan ɗanta na goye, sai wanda take riƙe da shi a hannu da bai kai shekara 12 ba. Amma daga shekara 12 sama, duk wanda ya zo sai a kama shi, a danne shi, a yanka shi. Abin da aka yi magarin nan gaba ɗaya ke, kuma gari ne na musulunci. Ku tuna irin azabtar da Bilal da kafaran Maka suka riƙa yi. Akwai wanda ya dama a garin Maka cewa ga wani bawan Allah ana azabtar da shi? Ku kalli irin abin da aka yi ma su Ammar, su Sumayya. Abu Jahal kama ta yi, soke ta da mashi, aka kyalkace da dariya, aka sha giya, mata suka buga masu ganga, suka yi rawa. Ba abin da ya faru. Amma da za a faɗi wata kalma ƙwaya ɗaya ga kafiri, duniya sai ta ca. Ya za a ƙasan Faransa, wasu mutum biyu ne ko uku suka je gidan wata jarida, suka buɗe wuta, suka kashe mutum 12. Duniya gaba ɗaya sai da ta yi rawa, sai da duniya ta yi motsi, an kashe mutane. Amma ji mutanen da ake kashewa a Mali, waɗanda ake kashewa a Libya, da wanda ake kashe a Filistinu, da wanda ake kashe a Iraki, da waɗanda ake kan kashewa a Syria, saboda waɗannan musulmi ne ba komi. Kun ga kenan musulmi sun kwanta, sun miƙe kafa, sun yi bacci, suna ganin suna cikin aminci. Kafin su farga sai suka tsinci kansa irin wannan gurba. Domin Annabi ya ce badal islamu ghariba wasa ya'udu ghariba fatuba lil guraba. To sai illa wahum fi gurbatin, suka koma cikin wani irin bakuncin addini aqasa, mafi nisa, min tilkal gurbatil ula, sama da ma irin bakuncin musuluncin farko. Domin musuluncin farko manya ba iya cutar da su ba. Manzan Allah in aka cutar da shi sai dai a sheka, saboda ana jin tsoron su Abu Talib, ana jin tsoron wane da wane da wanci. Sayyidina Abubakar ana jin tsoron iyalan shi, ana jin tsoron dangin shi, shi mai kuɗi ne, ba kowa ke iya cutar da shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Amma a yau ba wanda ya tsira game da cutarwa. Malaman ku ba su tsira ba. An bi Malam Jafar yana sallah a masallaci, an bindige shi. Malam Albani an bi shi ya da wa'azi, an bindige shi. General Shuwa an bi shi, an bindige shi. Ba wanda ya tsira daga bindigewan abin da yake faruwa a wannan yanayi. Kun ga kenan wannan gurba da muka tsinci kanmu a ciki hatta ɗaran ma gurba na farkon musulunci yayi. Kun gano wannan da kyau ko? To me kawo wannan? Yanamul muslimun, musulmi mun kwanta mun shantake, muna ta sheƙa bacci. Hina ma atadhumud duniya bi shahawatiha. Babban abin da ya damu musulmi har suka fada cikin wannan bacci na rafkana, duniya ne ta zo masu ta nuna masa abin sha'awanta, wa mulazzatiha, da abubuwan da in na sawa ne a ji a ɗanɗano a baka, in aka ɗanɗana sai a ji ya gamsar, in gani ne da ido kuma an kalla sai a ji ya ƙayatar. Duniya ta zo da wani irin kama na yaudara da kuma shantakar da su. Wahiyar ragima, ta nuna tana son su, tana ƙaunansu, ta kawo kanta, ta sallama kanta 100% gare su. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan na daga abin da ya jefa musulmi cikin wannan bala'i. To yanzu tambaya a nan, ita wannan duniyan da ta zo ma musulmi ta sallama kanta da dukkanin abin sha'awanta, wai ita duniyan nan mece ce ita? Kuɗi ne? Mulki ne? Ko ko wasu kadarori ne? Ko ko mukamai ne? Me waɗannan abubuwan? To kuɗin riƙe man wannan bayanin. A gaba za mu ji wani irin yaudara ne aka yi wa musulmi har aka kwantar da su bacci, aka shammace su, suka tsinci kansu a yanayin da suke ciki a yau na wannan bala'in. Kun gano wannan da kyau ko? Ni ina ganin daga daidai na in muka ci burki muka tsaya muka yi nazari, wata za ta ce, a haba malam, ai ka cancanci a kawo maka hari. Ai mutanen da aka kwantar da su ana son a yi masu kwanta-kwanta, ba a gama abin da ake so a yi ba, kana cewa ku tashi, ku tashi, ku tashi, ga miyagu. Kun gano wannan da kyau ko? To dole ne, dole ne. Akwai dan uwa dan ce kalli fa abin da ne fa, da yin nazarin shafin farkon ne ya ce ka cancanci abin da ya wuce haka. Ya ce dan ma ba wannan ɗin suka ji ba.
Kun gano wannan da kyau ko? Wahina ma yaghriqu ta'ifatun minal muslimina bittiba'il halal. A lokacin da aka samu musulmi ba sun kasu gida biyu. Kashin farko, yaghriqu ta'ifa, wasu ɓangare daga ciki sun nutsa daga cikin musulmi bil mata'il halal, abinda suke nema halal ɗinsu. Wasu musulmin sun koma sun tare a kasuwa, kasuwancin halal tsaba suke yi. Wasu kuma kwadugu, wasu ma'aikata ne, haramun bai zuwa musu kwata-kwata. Mun gano wannan da kyau ko? Amma wannan ne kaɗai a gabansu, bai za su samu su ci, su sha, su sutura, su kula da haƙƙin iyali. Ɓangaren halal ne kaɗai a gabansu, ba su ba ta'ammali da ko menene wanda yake da alaƙa da haramun. Au bil mata mushtabih, wasu kuma daga ciki sun koma abubuwan rayuwa suke nema, amma wanda yake gurɓace, akwai halal akwai haram da abubuwan da yake mutashabihi ne. Faman ittaqa shubuhat istabra lidinihi wa irdihi. Wa ma yudrika la'allahum qad gharaqu fi kasirin min al-mata'il haram. Mai yiwa mai tunani ko mai nazari, su waɗannan 'yan aji na biyu da suka koma mata wanda yake da shubuha a ciki suke, kila ma sun afka cikin al'amara na neman abun duniya da yake cike da haram. Mun gano wannan da kyau ko? Mutum zai ce ai kasuwa ne zan yi, ba ni da jali, ga wasu ƙungiyoyi suna ba da jali, ai wane ne. Ya riga karanta karatun koda, ad-darurat tubihul mahzurat. Kun gano wannan lalura ne na rashi, ai in ma an ga ɗan haramun za a iya ɗan ɗaga mata kafa, ai waye ai waye. Mutum yana nan kafin ya farga kawai sai tsinci kanshi a duniyar haram. Ba a dai ce an ci haram ɗin ba, amma wala waye sanar da kai? Mai yiwa irin waɗannan masu kasuwancin wanda yake gurɓace da halal mai kama da haram sun fada cikin haramiyar. To kun ji mutane sun kasu gida nawa? Gida biyu. Sun marafa Allahu azza wa jalla yadahu an ha'ula'in nas. To waɗancan mutane sai aka waye gari Allah maɗaukin sarki ya cire hannun shi gaba ɗaya a hannunsu. Ba'da an kana daulatul islam tamtaddu min sin ila mahitil al-atlusi. A lokacin da ya gata ce Andalusi, a lokacin da musulunci tun daga Sin, tun daga China ya shato har Andalus, Spain. Ma'anan wannan maganar, musulunci a lokacin ya gama cinye Jaziratul Arab, tsibirin Larabawa, Middle East, Gabas ta Tsakiya, inda Larabawa suke a yau, musulunci ya cinye wajen. Har musulunci ya keta ya tafi Asia. Duk waɗannan yanki na China gaba ɗaya musulunci ya haɗiye su, irin su Indonesia, irin su Malaysia, ire-iren waɗannan ƙasashe, har wani ɓangare na Sin. Dan ana cewa musulmin China kadai sun kai adadin mutanen Najeriya duka. Musulunci ya keta har ya tafi Europe, ya tafi Turai, Spain. Aka waye gari gaba ɗaya waɗannan yanki na Andalus musulmi ne suke da rinjaye. Kuma kun san abin mamaki? Wahiyar daulatun wahida. A wancan lokaci, duk da girman duniya a haka, daula ce ƙwaya ɗaya tallin tal, ya hukumuha rajulun wahid, mai faɗa a ji mutum ɗaya ne. Ya hukumuha rajulun wahid, khalifa ƙwaya ɗaya ne mai cewa a yi a yi, a bari kuma a bari, ƙwaya ɗaya ne tal. Yasiru fi hal muslim marfu'ur ra'as, musulmi yana tafiya gaba gaɗi, ba abin da ke damun shi. Kun gano wannan da kyau ku? La tastawqifuhu idaratun jawazat, wanda babu wani abin da ke tsare shi in yana son ya je wannan ƙasan ko ya je wancan ƙasan ko ya je wancan hanya, ba sai ya nemi jawazin safar, sai ya nemi e-passport ba.
Ba wannan shine jawazin safar, idaratul jawaz tus'alu an haiwatihi. Ba wanda zai tambaye shi, kai, anya takardan tafiyanka bai kare ba? Inda shi musulmi ne da yanci je ko ina. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce wala tastawqifuhu marakiz sharata. Kuma duk inda musulmi ya je, babu wani wajen tarbe jama'a na 'yan sanda da ke tarbe shi yana mai bincike. Wa amnin, ko a ce custom ko immigration, tas'alu an iqamatihi, a ce immigration suna tambayan mutum ina iqaman shi, ina takardun shi na zaman ƙasa. Aw an jawaza safrihi, ko a tambaye shi ina passport ɗinka. Aw jinsiyatihi, ko a ce ina national ID card ɗinka, kai ɗan ƙasa ne. Ba wanda yake ma musulmi wannan tarnaƙin. Kun gano wannan da kyau ko? Ammal muslimil yau, amma musulmin yau, fa ya ishi fi daulatin sagira, yana rayuwa a wata 'yar daula ce ƙarama. Najeriya maragi, jihar Kaduna maragi, ƙaramar hukumar Zaria maragi, gunduman Tukutukur maragi, mu ɗauki tsukin unguwan Maguma kaɗai. Kun daga girman daular musulunci a wancan lokaci ko? Eh, daular musulunci ta cinye yankin Larabawa duka da yankin Afirka, wannan yankin duka, ta cinye Asia duka, ta kama Turai, ta cinye duka. Musulmi na yanda ya so ya je inda zai je kanshi tsaye gaba gaɗi, ba wanda yake tarbe shi mashi wannan fallasar. Sai yana cikin aminci. Shugaba ɗaya ne mai cewa a yi a yi, a bari kuma a bari. Amma yanzu musulmi jiyan da aka ba kar ka samu aka yi ɗaya da mu. Muna rayuwa a wata daula 'yar ƙarama, 'yar tsukin daula, amma muna cikin bala'i. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shine ma ce ammal muslimil yawm fa ya'ishi fi daulatin sagira. Musulmi a yau yana rayuwa a wata ƙaramar daula ce, min mi'ati daula, in ka kwatanta da ɗaruruwan dauloli da ƙasashe, au aksara min ayyamin alhadira, sama da misali ma a irin waɗannan lokuta namu na yau fa, ƙasashe ƙasashe sun fi 100 fi hadal masaha, a irin wannan fage da muke da shi na duniya, yanki iri-iri. Amma jiyan da musulmi suke rayuwa cikin kunci, cikin bala'i. Musulmi in ya tashi daga nan yana shakkan kafin ya je a kan flyover zai tafi Kaduna, kila zai haɗu da VIO, kila zai haɗu da Road Safety, kila zai haɗu da 'yan highway patrol, kila zai haɗu da road block na 'yan sanda, kila zai haɗu da road block na sojoji, kila kafin ya ƙarasa ya je toll gate zai haɗu da immigration, zai haɗu da custom, duk akan hanya. Duk waɗannan suna neman a tsaye da shi, a tuhume shi bai da gaskiya, shi abin zargi ne, shi waye, shi waye, shi waye. Me ya haifar da wannan? Duk ki ɗauka waɗannan ba su. Musulmi yana tsoron ya bi hanya daga nan zuwa Jaji, ko daga Jaji zuwa Birnin Yero, ko daga Birnin Yero ya ce zai je Maraba, ko daga Maraba ya ce zai je Rigacikun, ko daga Rigacikun ya ce zai shiga cikin garin Kaduna. Yana tunanin akwai wajen da ake zargin barayi, 'yan fashi, 'yan kwanta-kwanta za su tare shi, za su bige shi, su ƙwace dukiyar shi, su la'anta rayuwar shi. Me ya haifar da wannan? Duk wannan insecurity da ake faɗi, ba security a ƙasa, tattalin arziki ya faɗi, ana danniya, ana murɗiya, ana wane ne, sai wanda yake matsa jikin gwamnati yake samu ya ci, ya lasa, ya waye. Me ya haifar da wannan? Me ya kawo wannan? Muna da musulmi a Najeriya sama da mutum miliyan 100, ba miliyan 1 ba, ba uku ba, sama da miliyan 100. Kuma kullum ana ɗaga hannu ana ya Rab, ya Rab, a gisna ala halin alladhi kunna fiha. Ana ta roƙon Allah laila nahar. Me ya haifar da wannan? Ɗaya daga cikin yan uwa ya magana ya ce, a'a, in ka ce baka san abin da ya sa aka kawo maka farmaki ba, ka yi kuskure. Ya ce ka ɗauko abin daga ƙasa ne fa, Kana son ka faɗakar da al'umman gari duka su gane. Sannan ba wa'azi ne ka zo za ka yi da ka wanda duk wanda ya tashi ya tafi shi ya tafi a banza ba. Zama kai ka rubuta za ka karantar su gane. Akwai waɗanda a wajen malamai ne, akwai wanda za su zama malamai, akwai wanda za su ɗauki wannan muzakkira su kai ma wasu malaman, ƙila suna da wani ilimi ɗoriya da naka, abin zai ci gaba. A zalume macuta ba za su samu daman abin da suke son samu kan al'umma ba. Dole ka san abin da ya wuce haka ma zai faru nan gaba. To ina ganin ko daga daidai nan muka tsaya muka ce to a tsaya a kalli wannan, me ya haifar mana da waɗannan abubuwan? Me ya haifar da waɗannan abubuwan? Ɗan adam zai ce akwai fitina ba ɗan ƙarami ba. Ku dai kalli, kin taya zaki Kaduna, kina tsoron road safety. Road safety bai tsayawa a filin Allah, kan kwana yake zuwa ya laɓe. Mutum na shawo kwana ba dama ya juya, zai tarar da shi a wajen. Ba abin da ya dame shi, baka sa bel ba, kuɗinka kaza ne. Ya yi cefane a gidan shi bai yi ba, uwar shi ba ta da lafiya, ya kai mata magani ko bai san ma sai ya ba da. Shin ana jiran ya kai magani ne asibiti za a ba mara lafiya ko wani abu ne zai tsaye da shi a wajen ne ya bata mai lokaci? Ba abin da ya dame shi. Wannan jami'in tsaron ko da ko musulmi ne. Kana ƙara gaba ga VIO nan, kina ƙara gaba ga 'yan highway patrol nan, kina ƙara ga road block na 'yan sanda, ga na sojoji, ga custom, ga immigration, ga 'yan fashi da makami. Me ya haifar da wannan? Ke ba mu zo kanki ba. Kin yi sana'a, jali ya kare, kina aiki wata ya ƙare ba a biya ki ba, 'ya'yanki sun fita, an mu wancan fyaɗe, an maka mu wannan ƙarfe a goshi, an fasa mai kai, an kama wannan an je an rufe, abubuwa iri-iri, mijinki ya fita an sace shi bai dawo ba. Abu duk fa ba mu zo kan wannan ba. Me yasa? Me ya haifar da wannan allan baku allan karɓen? Me kai ga jama'a suke rayuwa cikin ɗarɗar, suna tsoron waye zai shigo masu? Me kai ga wannan? Kun gano wannan da kyau? To barin gaya maki, in cikinki na ciwo, to ki sha maganin ciwon ciki sai ya warke. In cikinki na ciwo, duk yadda kika shafa rob a duduniyar ƙafanki, Allah ba zai warke ba. Haka? To yanzu abin da ke damu ma ƙasan nan, muna fama da ciwon ciki ne, sai aka ba mu rob muna shafawa a diddige. Wallahi al'azim abin da ke faruwa kenan. Shi yasa za mu yi ta kwaɓa, mu ta kwaɓa, muna kwaɓa shirme. Kamar ki ne yunwa ta ci, ta ci, ta ci, ta cinye, sai aka ci a dama mata fura. Da aka dama maki furan, sai kika ɗauki kokon furan kawai sai kika kifa a kanki. Wai ai ya shiga tun daga ƙololuwanka har ƙasa. Za ki ƙoshi? Allah abin da muke kenan. Ko kuma aka yi tuwo miyan kuɓewa, ga kifi, ga nama, ga man shanu, ko yaji, sai ki kar ka ɗiban, sai kin gutsuro tuwon nan, sai kin ɗibo miyan nan, sai ki riƙa gogawa ciki haka. Ƙara. To abin da muke kenan. Za a ƙoshi? To abin da ke faruwa a ƙasan nan kenan. To wannan matakin da muka ɗauko na waɗannan bayanan ku, su za su gaya mana asalin matsalar. Mu fahimci tuwo in an ɗibo shi ina ake kai shi, fura an ɗibo ta ina ake kai ta. Sannan idan ciki na ciwo, maganin ciwon ciki ake sha ko rab ake shafawa a diddige? To sai an bayyana mutane me asalin matsalar mu, sannan mu bi yadda Allah zai dawo mana da wancan ƙarfi da ya ba mu a wancan lokacin da mutum ɗaya ke juya duniya. An waye gari yau an karkasa mu, mun kasa komi. Sai na ɗauko wani misali ban ƙarasa ba. Na ce kallon magumi, duk girman mago mutum ɗaya ke juya ta. Kalle ta, bala'i nawa ne, gidaje nawa ne, mutum nawa ne, mutum ɗaya ke juya ta. In kika ce bar a ware dattawa, dattawa daban-daban ne ke ba da umarni. In wannan ya ba da, waɗannan sun ji, wancan zai ce kar abi. In aka ɗauko abin da ya shafi samari, in wannan shugaban ƙungiyar samari ya ce a yi, wanda suka yarda da shi su za su yi, wancan shugaban ƙungiyar samari shi kuma ya ce kar a yi. In kika ɗauko malamai, malamin wannan masallacin shi kaɗai yake faɗa ma 'yan masallacin su ji, malamin wancan masallacin shi kuma ya gaya mana shi, ƙila kishiya haka. In wancan makarantar malamin ta ya ce ga abin da za a yi, wancan makarantar shi kuma zai ce bai yarda da wannan ba.
Me ya haifar ma musulmi da wannan? Kalli ɗan tsukin wajen. Ku kalli a daular farko na musulunci, kalli faɗin ƙasashe ɗaruruwa, ba ƙasa ɗaya ba, ba biyu ba, uku, ɗaruruwan ƙasashe, mutum ɗaya ke juya su. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai abokina zai tafi Turai, ya rasa yadda zai yi, e-passport yake son ya yi ya tafi, amma har yau ba a gama mai e-passport ba. In a wancan daular ne, ina ruwan shi da wani e-passport? Zai nemi abinci ne da abin guzuri da kaza, ya kama hanya tafi kawai. Me ya haifar mana da wannan bala'in? An fahimta? Me ya kawo? Allah shi kiyaye. Malaci li anna Allah azza wa jalla ya kulu, domin fa Allah yana cewa zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Ai zalika bi anna Allah, ku sani Allah madaukin sarki lam yaku, bai taba zama mughayyiran ni'matan, ya musanya wata ni'iman da an'amaha ala qaumin, wanda ya ni'imtar da wasu al'umma ba, sai ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza ma kansu. Yanzu wancan haɗuwan da al'umma suka haɗe waje ɗaya suka cure suke tafiya a tare, wannan haɗuwan menene? Eh, ba ni'ima ba ne? Ya muka samu kanmu a wani yanayin da ba haka ba? Mun gano wannan da kyau ko? Ya muka samu kanmu a haka? Allah ya canza mana da wani irin yanayi mai wahalan sha'ani. A zamanin Shehu Ɗan Fodiyo shi kaɗai yake faɗi a ji a ƙasar nan, yana faɗa za a ji haka. Ya muka zama haka yanzu? In an dawo zamani nan kurkusa, Sardauna shine wakilin duk jihohin Arewa. In ya faɗa kowa zai ji, in ya yanke ya yanku. Me yasa yau muna da shugabanni irin Sardauna guda 19 ba su iya tafi da Arewa ta tafi tsintsiya maɗaurinta ɗaya ba, ta magana da harshe ɗaya? Ba taɓa yin haka ba. In kuka matso kusa, a da aka samu rikicin addini ko na ƙabilanci, idan Malam Abubakar Mahmudu Gumi shi kaɗai ya fito ya magana, sai duniya gaba ɗaya, duniyan Arewa sai ta ɗauka, sai a haƙura, sai a tafi a tare. Haka me yasa yanzu sai shugabannin addinai ba iyaka sun ta magana ba wanda ya saurare su? Me yasa? Me yasa aka waye gari yau a Arewa idan wannan ya zo ya tsaya ɗan takara ne, sai wani ya ce shi bai yarda da wannan ba? Haka a lokacin da arna za su iya haɗa kansu lokaci ɗaya su faɗi magana ɗaya, a san da mu mun kasa. Idan aka waye gari aka ce yau wannan musulmin ya zo ya ce ai sak, sai wancan musulmi sai zo sai ya ce ai cancanta. In malamai suka fito suka yi magana, sai wani wanda bai kama hanyar malanta ba sai ya zo ya zagi ubansu. A lokacin da ake zargin an ba Kiristoci naira miliyan ɗaya ɗaya har 7,000 a kan su ɓata wani ɗan Arewa, a lokacin kuma mu muke bin mutanenmu ɗaya bayan ɗaya wanda suka fi daraja a cikinmu muna masa ƙage da sharri. Me ya haifar da wannan? A lokacin da mutanen kudu suke cewa su ko da za su ba da gudunmawa a tafi tare, suna zargin mutanen Arewa ba su da gaskiya. Me ya haifar da wannan? To fa abin da ya haifar da wannan ɗin ne na ce mu zo mu gaya ma junanmu gaskiya don mu gudu tare. Kin taɓa tambayar me yasa da idan mijinki ya fita da zai dawo da leda hannu biyu biyu na cefane da nama da komi da komi, me yasa yanzu ba a samu? Kin tambaye dalili? Shi muke son mu faɗi a nan. So da ni'ima ne kike ciki a da da Allah ya maki, kuma Allah nan na nan, kuma shi Allah bai canza wa mutane halin da suka samu na ni'ima har sai sun canza. To tambaya a nan, mun yadda mun canza? Eh, ya aka yi muka canza? To shine za mu faɗi yadda muka canza da abubuwan da muka yi ma Allah, muka ƙi mu koma yadda yake so, shi kuma ya sako mana wannan bala'in. To in muna son mu koma halinmu na baya, to ya za a yi mu canza mu koma Allah ya karɓe mu, mu samu kanmu a bisa wancan tsarin da muke mafarki muke karanta shi a cikin littattafai? To shine abin da muke son a cikin wannan muƙaddiman tukuna mu zaƙulo matsalar. In muka zaƙulo matsalar, to.
To sai kuma mu zo a cikin muhadaran ta asali, sai mu faɗi yadda za a magance. Misalin wannan, idan ana haƙi, ba ana haƙawa, ana haƙawa, ana haƙa, sai ya taru, sai mai cebur ya zo yana kwashewa ba? To muƙaddiman na ita za ta haƙo mana matsalolin ne. In ta haƙo, ta haƙo, ta haƙo, ki giga shi ya taru dinjim, sai a ce to ya maganin wannan? To sai asalin uwan lakcan sai ta zo, sai ta zo da cebur, sai ta kwashe, sai ga rami ya tabbata, sai mu ɗaura gini kawai. Ina ganin kamar kuna buƙatan wannan ko? Ba ku ba, ina ganin duk ƙasar nan ana buƙatan wannan. Tayyib. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ce, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dodanniyan da ta firgita su kenan ita wannan ayar. Ai ƴar uwarta ce wancan muka karanta na 53 cikin An'ami ko? To ɗayan Allah ce, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Allah madaukin sarki baya canza ma al'umma halin da suke ciki hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza ma abin da suke a kansu. Halin da suke ciki na Allah madaukin sarki ya marabce su da alheri, suka canza, to Allah zai canza musu koma cikin bala'i kuwa. Sai Allah ya ce, wa iza arada Allahu bi qaumin su'an, in Allah madaukin sarki nufin mugun abu ya samu al'umma, fala maradda lahu, ba wanda ya isa tunkuɗe shi. In Allah ya kaddar sun tsokane shi, sun yi abin da baya so, sai in gizo masa gargaran bala'i, fala maradda lahu, ba wanda ya isa mai da duk hikima, duk dabara. Gwamnatoci na cewa za su inganta tattalin arziki, ƙarya suke yi. Iza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu. Za a ba mata sana'o'i, za a inganta ƙananan sana'o'i. Iza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu, ƙarya ne. Me asalin abin da zai mai da al'umma zuwa ga abin da suka rasa na baya shine za mu ambata. Kun gano wannan da kyau ko? So nawa aka baki jali kuma yayi me? Ya rushe. Misali, anan na san da yawa sun yi sana'o'i iri-iri, an yi injin nika, an yi wake da shinkafa, an yi taliya da shinkafa, an yi waye, an yi waye, duk jali ya karye. Me yasa? Mun gano wannan da kyau ko? Sai ki je wata unguwa kamar Tudun Wada, sai ga suna sana'a, suna shinkafa da wake da waye da waye, ana ta aikawa gida ana siya. Sai ki ce ai ke ma unguwanku da mutane, bari ki zo ki kina yi, sai bashi ya haye ki. Me yasa? Menene yasa? Da in baki da lafiya kin rasa abin da ke damun ki, in kika aika aka so Phensic ko Pingo ko Kafuno ko Panado kika sha, sai ki warke. Amma yanzu a maki ƙarin ruwa, a maki ƙarin jini, a ce a ɗebi jini, a ɗebi fitsari, a ɗebi kaza, a je duk a gama awo, ai ta ɗora maki magunguna, ana shan ki musalla, amma har yau shiru. In kin motsa gobe kika ɗan motsi mai ƙarfi, sai ki ji nan wajen ya tashi, nan ya gurɗe. Duk in kika ji talla an ce ga dutse ɗan Libya, ki ce a kawo. Me yasa? Me yasa al'ummomi iyayenmu na da duk irin wannan cururrukan ba su da shi? Wai jama'a, da gaske mun gane abin da muke ciki? To na gaya muku, wallahi al'azim, duk mutumin da bai san al'ummar mu su fita daga cikin bala'in da suke ciki ko ba zai da wannan maganan ba. Wa iza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu, sai ce wa ma lahum min dunihi min walin. Wallahi ba su da wani majibincin da zai tsaya masu in ba Allah ba. Ki san haka. Duk wayanki, duk hikimanki, duk ƙwazonki, duk ƙoƙarinki, duk dabarbarin da zaki bi, wallahi in ba Allah kika tsaya bakin wahala. Aya da 11 cikin Ra'adi. Waɗannan ayoyi guda biyu ku riƙe mansu. Na ba ku riƙon abu ɗaya ɗazu ko? To ku riƙe ga guda biyu, uku kenan. Za mu dawo kansu. Wamin huna, to daga daidai nan tamazzaqatid dawlatul islamiyya, sai aka waye gari daulolin musulunci an yi kace-kace da su, an ɗaiɗaita su ala aidi a ada al-muslimin, a hannun makiya musulmi. Ku kalli lokacin da aka kawo hari a daular Usmaniya, irin yadda Turawan Ingilishi suka yi raga-raga da daular musulunci.
Aka waye gari aka bautar da mu da mu da iyayenmu da sarakunanmu. Bayan tafiyansu, makiya musulmi kafirai suka riƙa bin musulmi suna raga-raga da su a wani fannin a Jos ne, a wani yankin a jihar Adamawa ne, a wani yankin a Bauchi ne Tafawa Balewa, a wani yankin a Zangon Kadam ne jihar Kaduna ko Kafancan, a wani lokacin ki je Taraba ki ga inda musulmi ke ɗanɗanawa, ko jihar Nasarawa ko Benue ko ina haka, waje iri-iri. Tamazzakat daulatul islamiyya ala aidi a'da'il muslimina. Makiya musulmi suka riƙa ɗaiɗai da su wannan musulmi da kuma garuruwansu. Alladhina yatarabbasuna bihim ad-dawa'ir, wanda dama can suna nan suna jiran musulmi su fada hannunsu su ɗanɗana musu. Kalli yadda ake ragargaza ƙauyuka da garuruwa da ƙananan hukumomi a Borno da Yobe da Adamawa. Kuga irin yadda mutanen Gombe suke cikin ɗarɗarɗar na bala'o'i. Bauchi, Kano, Kaduna, Abuja, ba wanda ya tsira. Kowa tunani ke ya za a yi, ya za a yi. Kun lokacin baya da ake zargin sojoji za zo bincike yau, kila wannan unguwa, kila wancan unguwa. Dan wannan gwangwani na abin sha na Maltina da sauransu, mata na dan tarawa, in ya taru a ba da a ji a ɗan yi tukunyan shafa, a ɗan samu ana ɗan girka ruwan ko da na wanka ne. To ana tsoron in aka zo gida aka same ku da wannan, kun shiga bala'i. Haka saboda kun afka hannun makiya Allah. Li tahaqqaqa fil muslimina qaulillahi azza wa jal. Waɗannan abubuwan da ke faruwa saboda maganan Allah ya tabbata da yake cewa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura. Haka dama kamu da damƙa da uquban Ubangijinka yake a duk sanda ya darkaki wata alƙarya, wa hiya zalima, alhali alƙaryan tana cike da zalunci, ta zalunci kanta. Yanzu ƙasan masallacin da ne zalunci kanshi, ko ko masu masallacin da masu sallan ne ke zaluntan kansu? Itlaqud daula yuradu biha ahlud daula wa hiya zalima. Sai ce inna akhadahu, kun ga damkan Allah, alimun shadid, yana da tsanani ko mai raɗaɗi ne. Inna fi zalika la'ayatan. Idan al'umma su ga sun samu kansu a wani hali na damuwa da kunci, kuma suke mafarkin Allah ya fidda su cikin wannan abin da suke ciki ko, to Allah madaukin sarki yana haska masu wasu ayoyi da in sun gani to za su fita. Liman khafa azabal akhirah. To an fara fitar mana da matsalar. Duk mutumin da yake son ya fita daga ukuban duniya, to ya kalli abubuwan da yake wanda Allah baya so, wanda Allah ya ce zai yi ukuba mai wannan aiki a lahira. Kun gano wannan da kyau ku? Kenan tiririn azabar lahira shine yake zuwa ina? Duniya. Duk wanda yake son ya fita daga bala'in da yake ciki a duniyan nan ko, Allah ya mai abin da yake so ko, to ya kalli abin da a lahira Allah ya ce zai yi uquba iri kaza ga mai wannan abin, to ya tuba daga wancan bala'i na lahira da in ya zo ko, to sai na duniyan nan sai ya zama tarihi. An gane wannan? Tun yi tambaya a nan da Allah, ba ansa nake nema ba. Yanzu muna da yawa cikin masallacin nan, gawa cikin masallacin mata, wasu a baya, wasu a korido na masallaci. Da Allah, ƙarya nawa muka yi yau da ni da ku duka? Biyu. A ki ji tsoron Allah. To ke kin yi ɗaya, waye ɗayan? Mun fahimci wannan da kyau ko? Ita kanta wannan maganan cewa ƙarya biyu ne, ita kanta mecece? Allah shi kyauta. Zalika yawmu majmu'un lahun nas. Ranan kiyama da Allah zai hukuba ga laifuffukan da aka yi wanda baya so ko, rana ne wanda za a tara taron jama'a. Wa zalika yawmun mashhud. Rana ne wanda kowa sai ya halicci wannan ranar. Aya ta 102 zuwa ta 103 cikin sura Hud. Ku riƙe man wannan ayan ita ma. Hudu kenan ko? Innaha durusun wa ibar yarwiha lana tarikh. Malai ce waɗannan wasu darussa ne da abubuwan ɗaukan izina wanda tarihi yake ruwaito mana, wanda wajibi ne mu tsaya mu kalle su, mu hange su, mai nazarin su, domin akwai mafita a cikinsu.
Wa min huna faqada al-muslimuna kasiran min biladihim. Da haka irin waɗannan abubuwan da suka faru wanda muke ɗan ishara a fakaice a fakaice, musulmi suka rasa da yawa daga cikin garuruwansu. Yanzu Libya ta ƙwace a hannun musulmi. Yau Libya ba ta da shugaban ƙasa zaunanne. Somalia haka, mafi yawancin jihar Borno, wani ɓangare na Adamawa da Yobe, Mali da wasu ɓangare na Syria da Filistin da Iraki, gaba ɗaya sai suka ƙwace daga jagorancin musulmi, sai yankin sai ya koma kawai mai cin gashin kanshi, wanda ya fi ƙarfin wani ya durmushe shi. Rayuwa ta koma rayuwa irin na dabbobin dawa. Musulmi suka rasa wannan yancin. Yau fa an ga dama a hana matan garin nan sa hijabi, akwai laifi ƙwaya ɗaya da za a tunzuro wata kafira ko wani sakarya ko wata daga cikin wawayen musulmi su yi, sai a waye gari a tsani duk mai hijabi, ballantana niƙabi. Kina son hijabin ƙiri-ƙiri sai ki bar shi, ko dai ki zauna gida kuma. Sai yanda aka yi da musulmi. Za ki je za ki shiga waje ana tsananki, za ki shiga kasuwa ana hantaranki. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Me yasa? A garinmu, a ƙasanmu, a yankinmu, da iyayenmu, da komi namu. Me yasa? Bal laqad asbahat mawatin al-islam al-ula, an waye gari hatta sansanin musulunci na farko al'an da hatta urushaha, asalin tsantsatso na musulunci ana girgiza shishiken shi. Ina ne daular musulunci a arewacin Najeriya? Ba Sokoto ba? Ki je ki ga coci nawa ne a ciki. Dan Allah ki je ki gani. Yau sarkin musulmi ya isa ya buɗe baki ya magana akan haƙƙin wani musulmi? Sarkin garinku ya isa? To ballantana almajiran su, limamai da malamai masu wa'azi. Duk wanda ya yi sai a ce a ji a yi kamo shi. Fi kasirin min biladil islamiyya, malai ce kai ba ma wai a waye gari a ce inda aka yanke cibiyar musuluncin ba, da yawa daga cikin wasu garuruwa na musulmi ta ta ashabiha, wanda musulmin ke jagoranta, amma 'yan anshin shatan wasu kafirai ne. Li'anna Allah azza wa jalla kada aqaba ha'ula'i allazina ashu fil ardi fasadan. Sai aka waye gari Allah madaukin sarki ya shirya uquba na musamman ga waɗanda ke ƙoƙarin yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Kaga mutum ya samu kuɗi, musulmi ne, sai zo tsakiyar garin ku sai ya shirya hotel. 'Yan mata da zaurawa da matan aure marasa tsoron Allah, la'asar na yi sun fara shirye-shiryen wanka kenan. Wai saurayinta zai zo, yana zuwa sai ta fita taɗi, sai ya ɗauke ta sai otal ɗin da ita. Tun yana zuwa ƙofar gidan yana ɗaukan ta sai fara buga mata waya, mu haɗu. Tun yana mata waya su haɗu, sai ta fara mai waya, yau za ka zo ne, ina jiran ka fa, na kama ɗakin. Mun gano wannan da kyau? Yau ne fa aka waye gari a garin nan ne karuwai suka fitar da sanarwa cewa in har ɗan takarar da suke so ya nasara, to su fa sun sallama kansu zina na mako ɗaya kyauta. Waɗannan tsakani da Allah sun shirya al'umma su nasara? Wannan a roƙi Allah ko a tsokani Allah? Wai su bajintan da za su yi ma Allah kenan, su nuna ma wane fa mu muna tare. Kallon wannan matsala. To shi ne manemin karuwai ne? Me alakan shi da su? Waɗannan ba za a yi masu wa'azi ce su tuban ma Allah, ba mu buƙatan irin wannan abun ba? Yanzu wannan ya banna ne a bayan ƙasa ko ba yaɗa shi ba ne? Musulmi ne zai samu kuɗi sai zo sai ya gidan kallon bidiyo cikin al'umma yana lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmi, ko ya gidan kallon ƙwallo a tsakiyar 'ya'yan musulmi. Abubuwa na baɗala iri-iri a zo da su. Musulma ne za ta samu kuɗi sai je sai ta yi renting ko da siyo plate na CD ko kasa ɗin bidiyo, ana zuwa ana renting, ana karɓa haya a hannunta. Tana gurɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Haka hatta wai littafan Hausa yanzu wai da mujallan fim, akwai gidan da ake zuwa ake ansowa. Kun samu kuɗi kuna yaɗa ɓanna a cikin bayan Allah. Mun fahimci wannan da kyau? Wannan turin bala'in kuna tsammanin ba hannun shi wajen halin da muke ciki a yau?
Walladina asbahu qad tajarrada kasirin minhum an dinihi. Akwai kuma daga ciki wanda an waye gari gaba ɗaya ma bai ma da alaka da addinin. Addinin yi nan shi kuma ya ina. Ka ga musulmi uwa da uba, amma maganin shi da aikin shi bai da alaka da musulunci, bai tausayin musulmi, bai iya gina musuluncin. In an kwaci na musulmi bai iya dawowa, bai iya zuwa ma musulunci da abin da zai amfana. Ga dai musulmi a riga hukeke, amma musulmi da musulunci bai da amfani a wajensu. Me ya haifar da wannan? Wattahaju ila sharak wal gharab fi afkarihim wa fi milalihim. Sai aka waye gari musulmi wattajahu, sai suka fuskanci ila sharq. Tunaninsu shine tunanin mutanen gabashi, wal garb da mutanen yammacin duniya, fi afkarihim wajen tunaninsu, wa fi milalihim har addini ma so ake yi irin nasu. Yanzu ga musulma an ja mata ayan Alkur'ani an ce ga hijabin da ya kamata sa, sai ce Larabawa ga irin wanda suke sa. Larabci aka ce ki bi koko Qur'ani? Yanzu an ga waye gari gaba ɗaya mata tunaninsu shine sai sun sa tufafi irin na Amerikawa, irin na Turawa fasikai majahannamanta, wai shine za ta iya burge mijinta. Tambaya, uwarki da ta burge ubanki suke aure, wannan ta sa? Mun gano wannan da kyau? An waye gari tunaninmu gaba ɗaya kuma tani irin nawa? Irin na Turawa. Ko mu ce mai nasara, ko mu ce Allah ya sa mana hannu, ko mu ce muna jiran wai mu samu kwaranyewan damuwa. Mun gano wannan da kyau ko? Wanda ko bayanai to ko shimfiɗa ba fara ballantana sharan fagen. Kuma gashi ana nuna man cewa lokaci fa yayi, lalle mu tsaya a nan wajen. To insha Allahu waɗannan bayanai ni ma zan yi su kafin nan da sati 5 in Allah madaukin sarki ya so. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.